Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasinmu. Yau darasinmu na yau darasi ne mai muhimmanci, yana da kyau kowa a ce ya ga wannan darasin ka har ƙarshe dangane yadda ake wannan abu. To yau darasinmu zai nuna mana yadda za ka tura mutum application ta WhatsApp kuma ya yi installing nashi akan wayansa ba tare da ya je Play Store ya ɗauko shi ba. To kun san dai WhatsApp ba yadda za a yi a tura application ta cikinsa. To ganin haka ya sa muka yi bincike muka gano hanyar da za mu bi don mu nuna muku yadda ake tura application ta WhatsApp. Ko a group za ka tura ko da wani abokinka ne za ka iya ka tura mishi. To kafin mu shiga cikin bidiyon, ina roƙon ku da ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana like, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryenmu. Kuma na roƙon ku da ku yi mana share duk wani chatting da kuke yi don 'yan uwa su amfana. To idan baka san yadda ake danna subscribing ba, gashi nan kaman haka. Kawai da farko za ka zo ka danna nan alamar subscribing, sai ka danna shi kaman haka. Bayan ka danna, gashi ya nuna alamar ƙararrawa a nan kuna gani, kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa alamar ƙararrawa, sai ka zo ka taɓa wannan alama wanda aka all na saman nan, kawai sai ka taɓa. Shikenan ka subscribing, sai ka zo ka danna mana like a nan. Abu na farko abin da za mu yi shine za mu zo mu yi amfani da wani application, wanda application ɗin za mu rubuta muku sunan shi ku je ku ɗauko, ko kuma in ka gagara ɗaukowa kamar yadda muka koya a darasin nan, za ka iya mana magana sai mu tura ma shi ta WhatsApp, duk za mu iya wannan. Saboda mu muna so ku fahimci komi da komi. To kai tsaye bari mu je mu nemi wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine application da za mu yi amfani da shi don yadda za a tura mutum application ta WhatsApp. Za mu nuna muku yadda ake amfani da wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani shine wannan, yanzu za mu zo mu taɓa kan shi kamar haka, za mu shiga. Bayan ka shiga application ɗin, zai buɗe maka downloading wayanka kamar yadda kuke gani. To mu a nan abun da za mu yi yanzu, za mu nemi application ɗin da za mu yi gwada a kan shi. Yanzu bari mu duba. Na ga ina da application a cikin wata Xender hakan nan. Yauwa, to bari mu duba a cikin nan, maybe ba za a rasa wani application da nake da shi ba. Sai mu danna. Bayan mun danna, Xender ya buɗe, sai mu zo mu danna a nan mu gani. Yauwa, ga wasu application da nake da su. To yanzu tun da gwadi ne misali, kawai bari mu gwada. In ka zo za ka tura application ɗin amma zuwa WhatsApp, kar ka danna kan application haka, kar ka taɓa kan shi kamar nan kenan, kar ka taɓa kai. In ka taɓa kai zai nuna ma kawai ka install ne. Abun da za ka yi, ɗan wannan gurin da aka abun nan ɗin za ka zo ka yi cike, ka yi cike shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi na ba mu good. Za ka iya marking ko guda nawa kake so, amma mu yanzu gwadi ne za mu nuna muku da za a tura kamar guda ɗaya kenan. Bayan ya nuna ma ka yi marking, sai ka zo ka danna wannan 'yan alama guda ukun nan. Sai mu danna. Bayan wannan alama ya buɗe, to gashi nan da aka rubuta send, gashi nan kamar haka. Gashi nan wannan alama, wannan shi za ka danna. In ka danna kai kamar haka, to gashi nan zai baka dama ka tura shi gurare da dama daban-daban gashi nan. To kawai kai tsaye yanzu sai mu taɓa WhatsApp. Za mu ɗan jira yana searching. To gashi kamar yadda kuke gani ya buɗe, sai mu zaɓa ina za mu tura application namu kai tsaye. Sai mu taɓa a nan. Yanzu kana taɓawa a nan, gashi nan ya baka a nan ka yi sending, ka tura watan cikin wannan group ɗin kenan. Sai mu taɓa. Kuna taɓawa kaga gashi nan, in ka duba a nan a rubuta application, gashi nan a nan yana searching. To ƙarancin data shi yasa bari shiga ba yanzu, amma in kai haka zai yi searching, zai shiga kamar yadda in ka tura audio yake tafiya, haka zai shiga. Daga nan kawai sai dai ka je ka yi installing nashi, shi ko abokin naka ko shi ko kuma a group ɗin wanda kake so su install nashi su install. To da fatan kun ji daɗin abun da na koyar da mu, inda ne kuskure kuma ku gafarce ni. To har ila yau dai ina roƙon ku da ku ci gaba da danna mana subscribing kuma ku yi mana like a channel namu. Duk wanda bai danna subscribing ba, ina roƙon sa da ya danna mana subscribing kuma ya danna alamar ƙararrawa don ya rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu. So kuma ku rinƙa yi mana comment akan abun da yake buƙata, kuke buƙata mu gyara ko kuma abin da kuka ji.